Babin rahotanni, za a ji cewa fada ya barke a Birnin Konni na Jamhuriyar Nijar tsakanin wasu matasa da 'yan Najeriya da ke gudun hijira, wanda ya yi sanadin rasa rai a kalla guda, biyo bayan sace wasu mutane da neman kuɗin fansa.
Tun da kun ga yanzu ku iska ƙone ƙone an yi tsakanin 'yan gari da Hillani, idan kaga abubuwa kuma ya kaya lalacewa, an rasa rai guda, yaro matashi.
Sannan za a ji cewa mutane fiye da 25,000 suka ɓace a Najeriya cikin shekaru 10 da suka gabata, a cewar ƙungiyar Red Cross da Red Crescent a taƙaice. Kamar kowane daren ranar Litini, yau ma muna tafa da rahoto na musamman wanda Sani Malumfashi ke gabatarwa, inda wannan karan zai taɓo batun shari'un kotunan zaɓen Najeriya wanda ake ta cece kuce a kai. Muna kuma tafa da labaran wasanni. To amma kafin nan, ga Aisha Ma'azu da labaran duniya.
Ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Aisha Mu'azu. Gwamnatin Qatar ta sanar da cewa Isra'ila da Hamas sun cimma matsayar tsawaita tsagaita buɗe wuta a Gaza na wasu yini 2 a yau Litinin, inda mayaƙan Hamas suka sake sako wasu mutanen da suke garkuwa da su. Kana ita ma Isra'ila ta sako wasu fursunoni 'yan Filistino. Qatar ce ta jagoranci tattaunawar tsawaita yarjejeniyar wucin gadin. Sannan a ranar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar wuni 4 na farko tsakanin ɓangarorin biyu ya ƙare, Amurka, wacce take ta kiran a yi sulhu, ta ce har idan tsagaita buɗe wutan zai ƙunshi sako waɗanda ake garkuwa da su, ta ce za ta amince da yarjejeniyar. Dama dai Isra'ila ta ce za ta dakatar da mamayarta da hare-haren sama akan Hamas a zirin Gaza da wuni ɗaya, saɓanin ainihin yarjejeniyar farko, a madadin duk mutum 10 da ake garkuwa da su da Hamas za ta sako. Sannan ita ma Isra'ila za ta sako fursunoni 'yan Filistinu da ke garkame a Isra'ila da ake zargi da laifuka daban-daban ninkin wannan adadin. Hamas ta amince da tsawaita tsagaita wato tsawaita tsagaita buɗe wutar da wuni 2 bisa waɗannan sharuɗan. Yayu Hamas, wacce Amurka ta ayyana da ƙungiyar ta'addanci, da wasu ƙungiyoyin mayaƙan ƙawance suna ci gaba da garkuwa da mutane 175, wanda yawansu zai bata wato da bata damar mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar na makonni 2.5. A yau Litinin a Georgia za a fito da gawar Rosalynn Carter, mai ɗakin tsohon shugaban Amurka, wacce ta riga mu gidan gaskiya a ranar 19 ga watan Nuwamban bana, tana mai shekaru 96. Wannan zai baiwa Amurkawa damar yi wa matar da mijinta tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya ayyana da cikamakin rayuwa ta addu'a. Carter ta rasu ne bayan da aka fara bata kulawa ta musamman a gida a Georgia tare da mijinta, ɗan jam'iyyar Democrat, da ya yi wa wato da ya baiwa matarsa damar a ji muryarta a lokacin shugabancinsa tsakanin 1977 zuwa 1981. Sannan kuma ya tallafa ma fafutukar da take wato ya tallafa mata akan fafutukar da take yi kan al'amuran da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa. Za a gudanar da taron addu'o'i na musamman domin ita gobe Talata, inda za a gayyato baki. A ranar Laraba kuma za a yi jana'izar Carter a majami'ar, wato za a yi addu'ar jana'izar Carter a Maranatha Baptist a Plains kafin a binne ta a harabar gidansu. Carter da mijinta sun kasance ma'auratan da suka fi daɗewa tare yayin shugabancin Amurka, kasancewar sun yi aure a shekarar 1946 a sa'ad da yake shekaru 21, ita kuma tana shekaru 20 wato 18. Yayin da ake fargabar yiwuwar Rasha za ta kai wa Ukraine hare-hare a lokacin hunturun bana, na'urar samar da wutar lantarkin Ukraine ta samu matsala a yau Litinin sakamakon saukar dusar kankara da ake kira snow da Turanci da ta yi sanadin jefa garuruwan da suka wato garuruka da ƙauyuka sama da 2,000 cikin duhu. Ministan ma'aikatar wajen Ukraine ya ce a garuruwa 16 a yankuna daban-daban sun rasa wutar lantarki sakamakon dusar ƙanƙarar, inda lamarin ya fi muni a yankunan tsakiya da kudancin Ukraine.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, a yayin jawabin da ya saba yi wa 'yan ƙasar a duk dare a jiya Lahadi, ya yi wa ma'aikatan da ke aiki domin ganin an maido da wutar lantarkin godiya. Ya kuma shaida cewa a irin wannan mawuyacin lokacin ya kamata 'yan ƙasar su yi wa jami'an sojin ƙasar da ke ta fama da mamayar Rasha godiya. To, ana shan labaran ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Koriya ta Arewa na sake dawo da shingayen tsaron da a baya ta cire a wani lokaci da take farfado da dangantaka tsakaninta da makwabciyarta Koriya ta Kudu, a cewar sojojin Koriya ta Kudu a yau Litinin, bayan da tankiya tsakanin ƙasashen biyu abokan hamayya ta zafafa sakamakon harba wani tauraron dan adam na leƙen asiri da Koriya ta Arewa ta yi a kwanan nan. A baya ƙasashen Koriyan su biyu sun cire shingayen tsaro 11 da suka sanya a yankin iyakarsu mai tsauraran matakan tsaro da ake kira DMZ a taƙaice, kamar yadda yake ƙunshi a yarjejeniyar 2018 da suka cimma da nufin sassauta tankiyar soji. Amma a yanzu yarjejeniyar na fuskantar barazanar wargajewa yayin da ƙasashen biyu suka fito fili suka yi barazanar janye ta. Yarjejeniyar da aka cimma a shekarar 2020, wato 2018, ta buƙaci ƙasashen biyu su daina ayyukan leƙen asiri ta sama da kuma atisayen jiragen saman yaƙi a wuraren da jiragen sama ba sa shawagi da kuma inda ba a ayyukan soja da aka ware a yankin na DMZ, sannan su cire wasu daga cikin shingayen tsaronsu na wato na nakiya da aka binne.
To, Aisha Mu'azu aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, a Jamhuriyar Nijar fada ya barke a Birnin Konni tsakanin matasan gari da 'yan Najeriya da ke gudun hijira, inda akalla mutum guda ya rasa ransa biyo bayan sace wasu mutane da neman kuɗin fansa wanda aka zargi wasu 'yan bindigar Najeriya da suka ƙetaro da aikatawa. Daga Birnin Kwannin ga Haruna Mamman Bako da rahoton.
A garin Birnin Konni wata arangama ce ta faru tsakanin matasan unguwar Ɗangebe da Makera da Fulani 'yan gudun hijira daga Najeriya. Musabbabin faruwar lamarin ko shine sace mutane huɗu 'ya'yan waɗannan unguwar da 'yan bindiga suka yi a ƙarshen makon da ya gabata kan iyakar Nijar Najeriya. A lokacin da 'yan bindigar suka kira mutanen garin sun lura cewa Fulani ne suka aikata wannan aikin, abin da ya sa matasan cewa Fulanin da ke gudun hijira su kira 'yan uwansu da su saki mutanen su. Wannan shi ya kai matasan ga zanga-zanga zuwa unguwar da 'yan gudun hijirar suke, inda Fulani suka hallaka yaro guda. Shugaban matasan Birnin Konni, Ila Furo, ya isa a wurin a wannan lokacin, kuma ga abin da yake cewa.
Da Allah matasa su ɗauka hukunci da hannunsu. Ɗauka hukunci kamar wani laihi na ka azabe sa wani laihi. Yau in ka da gaskiya yan aima abu akwai hukuma, sai ka zabi da gama hukuma sai ta ɗau mataki, amma kai ka ɗauki mataki da hannunka ka ƙara hasa wuta ne. Duk da kun ga yanzu ku iska ƙone ƙone an yi tsakanin yan gari da hillani, idan kaga abubuwa kuma ya kaya lalacewa, an rasa rai guda, yaro matashi.
Shi ko Adamu Reza ya yi bayani game da yadda matasan suka harzuka har suka tunkari Fulanin 'yan gudun hijira 'yan Najeriya.
Mun zo muna tare sauran yaran, to kasan lamarin duniya, sauran 'yan motunan nan da sauran yaran da suna gudana gudana har gudu ya kawo suka zo nan ƙaura, inda aka samu matsala aka ce an kashe yaro guda. Ga dai abubuwan da sun faru kenan. Yanzu an ce mu ba da miliyan 100 da mun kai magana, na ce to miliyan 100 yanzu daga ba da ni kira shi sai ya ce mini, ce ya zancen da muka yi da kai na zancen kashi a ba kuɗi miliyan 100? Sai ce mai eh, kuɗi yake jira in zo in na shirya in kama shi. Na ce a'a, ba zancen kuɗi bisa mi da kai dan babu kuɗi, larura nan ka gani a sayan da za a yi saboda akwai matsala.
Tuni dai hukumomin gunduma suka aika jami'an tsaro a cikin ɗamara domin kwantar da tarzoma da hana karuwar tashin hankula. Ko da yake 'yan bindigar sun ce sai an ba su miliyon 100 ko suna sako mutanen da suka yi garkuwa da su. Daman hukumomin Birnin Konni sun hango afkuwar wannan matsalar da Mawa inda suka tsawaci mutanen unguwar Ƙaura da ma Fulani 'yan gudun hijira daga Najeriya da ke zamne a wannan wuraren da cewa fa su guji shiga ire-iren waɗannan miyagun ɗabi'u, kamar yadda mai martaba sarkin Birnin Kwanni Alhaji Muhammad Salihu Sardauna ya yi wa manema labarai bayani lokacin da yake fassara kalaman Kafta Abubakar Ali Shina, shugaban gundumar Birnin Kwanni, a lokacin da suka kammala taro na tsaro.
Magana ta karɓar baki yau ba siri ba ne cikin garin ga. Duk abin da an ka ɗauko da wani gari, in an ka biyo shiga sai a ce ƙaura. Duk wanda an ka kame an ka ce a biya kuɗin kidnapping sai a ce ƙaura. Duk wani abu na mugun abu wanda dai an ka tashi cikin garin ga, ƙaura ne ake magana. Kuma Allahu alam, mutane suna zargi na wasu jama'a waɗanda sun fito daga ƙasashen makwabtanmu, ana zargin su bisa ga wannan lalura. Kamar wadda ni haɗi, wani ba a kora kowa ba, a tsangwama kowa, amma shina da kyau ga waɗanda aka zargi in ya tabbata to sanwa kamar ba shi yiwuwa a sa ido. Haka nan na faruwa kullum, jama'a sun fara bayani, sun fara husata, har ya kai inda wasu suna batun su zo da kansu su ɗauki wansa.
Wannan lamarin yasa ana ci gaba da zaman ɗarɗar a daidai lokacin da jami'an tsaro suka kame mutane da dama domin yin bincike game da masu hannuwa a cikin ababen da suka faru, yayin da waɗansu Fulanin suka ramta cikin takari zuwa waɗansu wuraren. Haruna Mamman Bako na Birnin Kwanne, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Kwanne a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Bako daga Nijar. Kuma bari mu kaɗa Najeriya, inda mutane sama da 25,000 suka ɓace cikin shekaru 10 da suka gabata, a cewar hukumar Red Cross da Red Crescent. Babangida Jibrin, gare ka.
Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa da ƙasa, wato ICRC ko Red Cross a turance, ta bayyana cewa kimanin 'yan Najeriya 25,000 ne suka ɓace a shekaru 10 da suka gabata. Hukumar ta bayyana cewa mutane 25,000 da suka ɓace, wanda 'yan uwansu ne suka yi rajistan sunayensu da hukumar Red Cross ta ƙasa, banda wasu hukumomi na daban. A cewar kakakin hukumar ta ICRC a Najeriya, Aliyu Dawobe, hukumar ta ICRC ta fara hada waɗanda suka ɓace da danginsu ne a shekara ta 2013 tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Red Cross ta Najeriya a sakamakon barkewar rikici, musamman ma dai a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, hususan jihohin Borno, Yobe, Adamawa da Bauchi da Gombe. Ta kowane hanyoyi hukumar take bi domin sada waɗanda suka ɓace da 'yan uwan nasu? Ga dai kakakin hukumar, Aliyu Dawobe.
Yadda mukan yi mu sada mutane da iyalansu abu ne mai wahala sosai. Na farko, za mu buƙaci mutum ya zo ya same mu, ya nuna mana ya sami wani danginsa ya bata ko an rabu, saboda haka suna buƙatan a nemo musu shi. Wannan shi ne na farko. Na biyu, za mu yi binciken wuri na ƙarshe da aka gan shi koko da aka rabu da shi. Idan gari ne yaƙi ya same shi aka rabu a wannan gari, to mukan yi ƙoƙari mu tabbatar mun san abin, mun lura da population movement, wato inda 'yan gudun hijira suka fara a wannan lokacin da abin ya faru, da kuma ƙauyakun da suke kurkusa da wurin ko garuruwan da suke kurkusa. In ta kama ne kuma mu shaida ma ofisoshinmu na wasu jihohi, kamar a Najeriya in ya ƙetare wasu jiha muna ganin gudun hijira sun je can, muna iya suma bincikansu wannan jiha. Sa'an nan kuma mukan ainihin bincike ofisoshinmu da ke wasu ƙasashe.
Tun lokacin fara wannan shiri dai, hukumar ta ICRC ta bayyana cewa iyalai 400 ne aka gano tare da haɗa su da iyalansu, a yanda kuma wasu 563 da ake tsare da su a cibiyoyin tsare mutane daban-daban su ma aka haɗa su da 'yan uwansu ta aikewa da sako ta ƙungiyar ta Red Cross. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
To, a gaida Babangida. Yanzu kuma ga rahoto na musamman.
A Najeriya har yanzu tsugune bata kare ba dangane da batutuwan zaɓe, domin a yayin da wasu ta leko ta koma, wasu kuma an tabbatar masu da nasarar da zaɓen da aka yi masu ne. Bincike ya nuna cewa an shigar da jimlar kararrakin zaɓe iri daban-daban har guda 1,209. Aka kuma kafa kotunan shari'a wato guda 98 domin bin ba'asin waɗannan kararraki da aka shiga.
An kammala dukkan kara na ɓangaren majalisar dattawa ta ƙasa wanda aka samu kara 147, yayin da yanzu ake kan guda 417 na ɓangaren majalisar wakilai ta ƙasa. Lamari guda ya taso kwanaki kalilan bayan da kotun ya ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci a game da zaɓen gwamnan Kano. Kwaram sai aka fito da wasu shafukan daftarin hukuncin da ta yanke, wanda kuma ya saba da hukuncin da ta gabatar a zauren kotu, wanda aka yada a jaridu da kuma shafukan sadar da zumunta, wanda ya kara da ko ina cikin ƙasa. Hakan ne ya sanya kotun ɗaukar karan ta fito da sabon daftarin hukuncin da a ranar Laraban nan da ta gabata, inda ta ce hukuncin da ya tabbatar da nasara ga Nasiru Gawuna yana nan daram. A saboda haka ta yi watsi da wancan bayanai da ke nuna akasin hakan. Har wa yau cikin wannan sabon daftarin wanda ta ce shi ne sahihi, kotun ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da Abba Kabir Yusuf ya yi, ta kuma umarce shi da ya biya naira miliyan 1 ga Nasiru Yusuf Gawuna ladan gabe sabili da bata mai lokaci da ya yi. Wannan lamari dai ya ja hankalin akasarin al'ummar ƙasa, musamman lauyoyi da kuma sauran masana waɗanda suke ta yin fashin baki iri daban-daban. Abokin aiki na Mahmud Kwari da ke Kano ya jiyo ta bakin Barista Garba Abubakar, lauya mai zaman kansa da ke Jigawa.
Abin da ya fi tasiri shine hukuncin da kotu ta karanta a kware kotu shine mafi a'ala akan wannan abu da ya fita daga baya. Masana wanda suka tsara shari'a ta kasance sun yi tunanin wannan tun a can ma. Ma'ana an yarje ma abin da za a iya cewa shine wannan kamar kuskure ne na ainihin mai buga kunci kenan. To amma kuma abin takaici ne a ɓangaren shari'a a ce bata iya tsayawa sun tsefe ba, duba da yadda hukuncin yake ɗaukan hankalin al'umma.
Barista Ibrahim Ceɗi shi kuma ga yadda ya lura game da wannan hukunci.
To, abin lura da shi a nan shine idan muka karanta gaba ɗaya judgment, ga wanda ya karanta shi gaba ɗaya, zaka ga cewa gaba ɗaya nasarar da take cikin judgment ɗin gaba ɗaya zaka ga nasara ce ta su jam'iyyar APC. To idan aka tashi irin wannan yanayi, ba a karanta wani sashi na hukunci a bar wani. Bayan haka kuma alkalan kotunan nan guda uku ne, dukkaninsu sun yi nasu separate hukunce-hukuncen, ko kuma mu ce contribution na judgment, inda suka tabbatar da korar wannan appeal din na jam'iyyar NNPP. To a tsari na doka ba za a ce an kora appeal din mutum kuma an zo an bashi nasara ba. A nan abin duba la'akari da shi a nan shine jam'iyyar NNPP ya kamata ta garzaya ta yi appeal duk da wannan abu da ya fito, kasancewar idan lokacin appeal ɗin ta ya ƙure ba ta yi ba, kuma su 'yan jam'iyyar APC suka nemi a rantsar musu da ɗan takararsu na gwamna, to fa ne wanda zai iya jinyo a rantsar da shi.
To sai dai kuma Dr. Kabir Sa'idu Sufi, wanda ke kwararren malamin kimiyyar siyasa ne a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano, ga yadda yake kallon wannan al'amari.
Lallai ba mamaki na ɗaya ya iya sawa hankalin ƙasa ɗin ya sake komawa kan hukuncin ita kotun koli. Ko zai shafi yadda za a gabatar da hukuncin ko kuma wani yanayin hukuncin, wannan kuma ya danganta ga yadda abubuwa suka ci gaba da tafiya. Tun bayan da aka fitar da shi hukuncin, to ake ganin wato siyasar Kano ɗin kusan ta sake dawo da ɗumin da ta ɗauka a baya.
A yayin da ake zaman jiran hukuncin kotun koli wanda shine na ƙarshe, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta fitar da wani sanarwar da kakakinta DSP Haruna Kiyawa ya taɓa hannu a kai, inda kwamishinan 'yan sanda na jihar, wato CP Muhammad Hussein Gumel, ya gargaɗi dukkan magoya bayan jam'iyyar APC da na PDP da su guji yin duk wani taro ko gangami ba tare da izinin hukuma ba. Duk waɗanda suka karya wannan doka, to za su game da fashin hukuma. Har wa yau a game da batun ƙarar zaɓe, A ƙarshen makon jiya ne kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja ƙarƙashin jagorancin Justice Ezekiel Ajayi, wadda ta yi hukunci game da zaɓen gwamnan Nasarawa, ta ce kuskure ne aka samu a bisa hujjojin da ya kai ga yanke hukunci a kotun farko, wacce ta ayyana David Ombugadu na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Nasarawa. Abokin aiki na Zainab Babaji ta zanta da mai ba.